Kimar sarauta shine mutum ya zama mai daraja da kima a idan al'ummarsa bisa adalci. Basarake shine al'umma ta yarda cewa a koda yaushe yana kusanci da su, kuma yake ƙoƙarin ya ƙwato musu haƙƙinsu a koda yaushe.
Idan fa sarauta kike ji da shi, sarautarsu ta fi tamu. In mulki kike ji da shi, sun fi mu.
Ɗauke shi, to, ku tafi da shi, ku je ku ɗaure shi a turken dawaki. Sai ya yi shekara. Kada ku ba shi wani abinci face dusa.
Gimbiya Sailuba.
Tun lokacin da ya fara bibiya ta, na so in kashe shi. To amma sai na yanke shawara in kawo maka shi ka gan shi.
Ba gaisuwa ta kawo ni gurinka ba. Abin da ke tafi da ni magana ce ta ɗana. A wani hali yake ciki? Na ba ku daga nan zuwa almuru magariba. Ya zama lalle kun sako mana yaron. In ba haka ba.
Mahaifina ya shiga tashin hankali. Mugun tashin hankali.
A zan so hakan ƙwarai da gaske. Saboda idan muna tafiya tare da ke, wannan kyan naki zai rinka haska ni. Wal, wal, wal.
Ai mutum shi ke kafa tarihi. Ina so ki bani dama domin na kafa nawa tarihi.
Ta yaya zan kafa tarihi?
Ta hanyar mallakar soyayyarki.
Wannan ma wata sabuwar ƙarya ce?
Allah sarki. Sai dai idan zuciyarki ce take faɗa miki haka. Dan na tabbatar ina da yaƙini in muka yi aure za mu zauna lafiya.
Tun a lokacin na riga na yi kansilin ɗinka a cikin rayuwata.
Gimbiya Sailuba.
Kyan hali ya bani cikin duniya, gimbiya nake kuma ban fariya. Wanda za ya so ka dan Allah shi ne masoyin zuciya.
Gimbiya Sailuba.
Ba zai yiwu a ce ni ina nan as commissioner of police a ce 'yar sarki guda a wannan jihar an yi kidnapping ɗinta. Kai ma ka san ba zama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ba komai, ba komai.
Daga 'yar tafiya shekara 2 shi ke na kuma sai ya ce ki ya canja kamar ba 'yar Hausawa ba.
Ai ni na rasa wanda nake Hausa da shi ne, sai dai na kira gida.
To ai ga irin ta nan. Muna zaune kika ɗaga hankalin kike dole sai an kai ki America karatu. Gashi yanzu Hausar ki ma tana neman ta kubuce miki gabaki ɗaya.
Ai shi yasa na takura Alhaji na ce sai ya dawo da ita gidansa.
Yanzu fa ba za ki iya cewa tsaka ko tsatsa ba. Kuma in za ki iya faɗi miji.
Kai malam, dakata da Allah. Wai da wahalan surutu ga da koko da wahalan hawa jirgi? Saukan jirgi akwai wahala ba Allah ku da Allah ya ku ne.
To wai tsaya. Yanzu a cikin mu wake damun ta da surutu? Waka.
Mommy, ni ma ina son irin nata yaran Hausa Turanci, irin za mu je mu sha ice cream, za mu ci pizza.
To kin ga da za ta koma sai ta saka ki a jaka ta tafi da ke.
Ai biki sani ba. Ko ba za ta koma ba, sai in mata biza ita ma da ta fito.
Hello?
A ina gajiya, ranka shi daɗe. A lafiya ƙalau. Ya office ɗin? To madalla. Eh, dama na ce bari in yi confirming in ji kayan nan sun iso? Okay. To yaushe zan zo? To shikenan, ba damuwa, ba damuwa, ba damuwa, insha Allah. Okay, na gode. Sai an jima.
Anti, ni ko me wata magana kuwa.
A jinka.
Bai kamata anti a bar su Yusra da su Baby a gida su kaɗai ba. Kin ga Kaduna ba Lagos ba ce. Kuma ni abin da nake jiya musu, tarbiyyar ya mace ta ya mace ce. Ya kamata anti ki bar wannan abin da kike yi, ki koma ki kula da yaran nan ki tarbiyyar.
Ah, da Allah saurara. Balalo, wani irin magana kake yi haka? Eh? Me Yusra da Baby suke buƙata wanda ba na yi musu? Duk abin da suke buƙata ina tura musu kuɗi enough ta account su, ta account ɗinsu. To me kuma suke buƙata? Kana tunanin in bar Lagos in tafi Kaduna in zauna da su Yusra in yi gadin su?
A ni ma ba na abin na gani ba anti, kin san tarbiyyar ya mace ta ya mace ce. Idan har kina ganin ke ba za ki ba, to ni in koma in je in ɗauki matata mu zauna tare da su.
Balala, nanin su tana nan tana kula da su, so ba su da wani damuwan da suke nema a tare da ni. Eh? In ka san ba za ka iya zama da ni a Lagos mu gama abin da muke ba, sai in barka ka je ka yi abin da za ka yi, ɗauko bare in Kana da damuwa ne?
Ki yi haƙuri, ba za a yi haka ba. Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri.
Anti, wai yaushe Umma za ta dawo? Ta ce min sai next month. Shi ne duk dai ya kamata dai ta. Lafiya malam, ya zaka shigo mana gida haka ba sallama ba? Anti, kin san shi ne?
Ban san shi ba. Malam, lafiya?
A zan iya zama a nan ko kuma in zauna a nan?
Bismillah, zauna.
Malam, lafiya? Ya za ka shigo mana cikin gida haka kurin?
A lafiya. Ba wani abu ne. Jiya na zo gurin wani friend ina a nan baya. Sai na ga shigowanki cikin gidan nan. Sai na da deciding yau in biyo ki. In zo in gaya miki cewa ina son ki.
Kana so na?
Son ki nake yi.
To ka yi haƙuri, ina da alƙawari a kaina ne. An riga an samu ranar aure da wani. Ka yi haƙuri, ka ji ɗan Allah da.
An sami ki ranar aure da ni?
Eh, an samu ranar.
Kina nufin kina da wani wanda kike so? Well, it's a free world. Sai ya buga katin shi, ni ma in play nawa card din. Wanda ya winning sai ya ɗauke beautiful lady like you.
To ni ba haka nake nawa soyayyar ba. Ban riga na ce mishi zan ba mu wani damar ya zo ya play nashi cards ɗin ba, saboda haka kai haƙuri.
Get out. To ni haka nake nawa. Kuma babu wanda zai hana ni in soyayya da ke.
A'a. Malam, ka fita mana daga gida ko mu maka ihu mu kira maka mai gadi.
Mai gadi? Bari, kar ki kira mai gadi ko? Ina dawowa ko? Mummy ta zo a gaishe ta?
Butaliya, ke kaɗai ce gutaliyata, ƙwaya ɗaya kike gare Butaliya.
Ni ma bari in buga, ni ma bari in buga.
Yes. Oh gosh. Yes.
Yawwa. Wato ku dai kullum ku in dai kuka zauna a wannan games din ba kwa jin kwata-kwata abin da ake yi ko ba kya jin kira. Bare yau kina gani ga ki ga Haidar.
Umma, ai kin san mun dan daɗe ba mu haɗu ba ne shi yasa.
Yanzu saboda Allah Yusra, duk kiran da nake biki ji ni ba.
Mommy, I was carried away, ban ji ba.
To ki tashi ki je kicin ki duba ki ga mai aiki da na sa ta yi min miya, ki ga me take yi.
So, Mommy, Haidar, zo ka raka ni.
Na mu je.
To, kuma. Ina za ka taɓa ganin namiji ya shiga kicin ne? Koma ka zauna.
Ƙwaya ɗaya kike gare Butaliya.
Ka koma ka zauna na ce.
Gaskiya malam, irin bambanci da kake nuna yaran nan ko, to abin gaskiya na fara gajiya. Maimakon a ce ƙananan kafi nuna gata, amma sai manyan kafi damuwa da su.
Ban gane abin da kike nufi ba.
Irin son da kake nuna Abdullah da Haidar, baka nuna su Kamil haka. Gaskiya da sake.
Haka ne, baki kuskure ba. Hakika na fi damuwa da Abdallah da Haidar, kuma su na fi sa idanu in tabbatar da tarbiyyar su ta yi kyau. Amma ba kin fi kowa sanin dalilin yin haka.
To shi Kamil ɗin fa?
Don Allah don Annabi ki rabu da ni. Haba. Kar fa ki manta. Da ki aka shawara komai a gidan nan.
To kuma dan da ni aka shawara kuma shikenan sai a nuna ƴaƴana ba a so? Ai ba a yin haka. Sai na yi magana da can wani ga zance ga magana wani da shawara ta kuma shikenan sai a cuce ni haka kawai ina kallo dan da shawara ta.
Me wannan?
Mota ce na saya miki saboda sanki da ƙaunanki da nake yi.
Magaryaci ba shi da wata kima. Ba zan yi ƙarya don a so ni ba. Ba na son ka, kuma ba zan iya ansan abin hannunka ba.
Ba a taɓa cin mutunci irin na yau ba. Ban taɓa furta soyayya ta ga ƴa mace da bata amince ba. Yusra, wace ce ki?
Ni ‘ya mace ce mai ji da kanta, wacce ta san kimarta da darajarta, mara kwaɗayi mai kuma jajircewa akan abin da ranta yake so.
Yusra, ina son ki. Ya zama dole ki so ni. Saboda har idan ban same ki ba, zuciyarki ba za ta samu ita ma abin da take so ba.
Dakata, Ubangiji na kaɗai ke da ikon yin wannan, ba kai ba ɗan adam irina mai bacci wanda idan ya yi baccin ma sai yadda aka yi da shi. Saboda haka baka isa kamar abin da Ubangiji na bai yi ba.
Ki fai sauri. Dan Allah. Gaba ɗaya handout ɗin za ki kawo mu.
A'a. Baƙuwa muka yi ne?
Eh, gurin Jamila na zo, ƙawata ce, tare muke makaranta. Handout na zuwa ansa.
Okay. Amma shin ta baki a nan? Ah, Jamila! Jamila! Ya za ki bar baƙuwa a nan?
A'a, na ɗauko wannan uzuri gashi.
Amma wannan friend naki ban taɓa ganin ta ba, ta taɓa zuwa ba ko?
Tana zuwa wallahi.
A jima da 'yan mata, da laban number waya ki za mu yi magana.
Lamba ta. Ya dai yaya?
Ina zuwa.
Kai Yusra, ba zan iya taɓa ɗaukar uzurin ki ba. Yanzu har akwai masoyin da zai tashi ya wayi gari bai kirawo wanda yake ƙauna ba, abin sansa da marmari ba, fi sabilillahi?
Hakan na da wahalar samu, amma fa ka tuna, Allah shi ne mai tsarawa, shi ke sawa kuma shi ke hanawa. Kai haƙuri, ka kira ni ban ɗauka ba, kuma ban kira ka ba.
Kin ga ma'ana baki damu da abin da ke kula da al'amuran ki ba. Wallahi ji nake kamar zuciyata za ta fashe. Yusra, nake gaya mu, idan haka ne ni zan iya hakura da sanki. Saboda it's like you don't care about me.
I do care about you.
Abdul Jabbar, ko ka haƙura, ba zan iya haƙura ba. We are made for each other. I will never let you go. Kai haƙuri.
To ki gaya min me dalilin da ya sa kwana 2 kika hana ni ganin ki?
Abdul Jabbar, dan Allah kai haƙuri, amma ba zan iya gaya ma dalili.
Ba za ki.
Gutaliya, ke kaɗai ce guda kike gare ni. Gutaliya, Gutaliya, ke
Yau hirar mata mu ba daɗi wallahi.
Wallahi, ka san an ce three is a crowd, not to talk of four.
Me kuke nufi? Kuna nufin ni da ya Abdallah mu ne crowd din?
A'a, kai ba haka nake nufi ba, kakka jawo mu.
Abin da kuke nufi kenan mana. Ka haka ne. Tashi mu tafi mu bar su.
Dan da za.
Na wuni? Na gaji.
Shi kuma ya sa hula shi wata hula haka ne ba daɗi ba wani da muka yi.
How are you still standing? Zauna mana, help yourself comfortable.
Thank you very much. Oh.
Abba, ina cikin wani hali. Ina yawan fargaba da faɗuwar gaba a duk lokacin da na tuna zan aure yayanka Abdul Jabbar.
Sorry, what do you mean? Ban fahimce ki ba.
Ni ma karan kaina ban fuskanci kaina da kaina ba, Abba.
You mean kin daina son yaya ne?
Ko kusa. Sanda nake masa a yanzu ya ninka ninkin ba ninkin wanda nake mishi da. But I just can't understand myself. Ina da wani strange feelings. Ni na rasa me ke damuna, sai in dinga tunani wani abu zai faru in na aure shi, something terrible. I just can't understand. Everything is complicated. Na kasa gane me ke damuna. Don haka na kira ka, ke neman shawararka.
A gaskiya Aunty Yusra, ba ni da wata shawara da zan iya baki akan wannan matsala. Saboda kin sani na sani irin san da yaya yake miki. Sorry, akwai matsala in kika ce ba za ki aure yaya ba. Saboda kin san irin san da yake miki.
Abba, do something. You just have to assist me. I'm in a critical condition. Ban san me zan ba.
Well, a gaskiya ni ma ban sani ba.
Yusra, na zo da miki tokaciya. Tun muna shaida juna da ni da ke. Yusra, ina so ki so ni. Tun kafin ruwa ya ƙare wa ɗan kada. In ba haka ba, duk abin da ya faru da ke, ke kika jawo.
To bara ka zan gaya ma wani. Ni mace ce mai tawali'u. Ka je kai duk abin da za ka yi. Kai bara ma in tambaye ka wani abu. In ban da daƙiƙanci da jahilci, ina aka taɓa yin so dole? Eh? To bara ka ji, ko auren dole aka ɗaura min da kai ba zan zauna ba. Ballantana a yanzu da nake da zaɓi na.
Yusra, matsala ta shine idan aka kure ni aka kai ni gaban ku, nakan aikata ba daidai ba. Ki kiyaye, ki bi ni a sannu.
To bara ka ji. Ka je ka yi duk abin da za ka yi. Ai shi shan koko ɗaukan rai, saboda haka dan Allah in ba za ka damu ba, fitan mana daga gida.
Bata muku daga gida. Suna abin da kika faɗa kenan?
Ka fitan mana daga gida.
Ki saurari haƙuri.
Kamar yadda na gaya miki, maganar ba za ta yiwu a waya ba. Dole ne sai na zo na same ki face to face mun yi magana. Ni dai gaskiya ina son ki. Kuma abin ba zai zo da wahala ba tun da kin san gidanmu, kin san asalina. To amma zan so in ji kina da wanda kike tare da shi ko kuma wanda kika yi masa alƙawarin aure, saboda haramun ne neman aure kan aure.
To inda har akwai wani tsayayyen, ai da ba zan baka izinin ma ka zo ba.
To alhamdulillah, yanzu me zaki iya cewa a kai?
To ni me zan ce?
Ha, dole zaki ce wani abu, sai ki ce Allah ya tabbatar da alkhairi.
To amin.
Ina jinki.
Yayin na ma rasa me zan ce maka ne.
To Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin amin.
Shine abin da ya kamata ki faɗa. To yanzu
Salamu alaikum.
Yusra. Na gaya miki nace ki daina zuwa, ki dinga bari ni ina zuwa gida ina samun ki. Kada ki manta auren mu fa ya kusa, saura kwana nawa?
Kai haƙuri. Tambayan ka na zo yi.
Menene? Menene Yusra, gaya min?
Abdul Jabbar, yanzu idan ba zan aure ka ba, ya za ka yi? Wasa nake maka. Wasa nake maka. Ya haƙuri. Wasa nake maka, I'm very sorry. Dan Allah ka yi haƙuri, I was only joking. Dama na zo ne in tambaye ka an yi printing cards ɗin nan.
Dan Allah dan Annabi. Dan Allah dan Annabi. Ba na son mu sake irin kake sake mai irin wannan wasa. Dan Allah. Ba karɓo ba.
Ba zan ƙara ba.
Ina so in tambaye ki. Me yasa baki min waya ba da zaki zo? Yusra, bari in gaya miki gaskiya. Ni ina ganin akwai wani abu da kike ɓoyewa a zuciyarki. Akwai wani abu na haƙiƙa na gaskiya a zuciyarki da ba kya so in sani.
A'a, ni ba wani abu a raina, Abdul Jabbar. Ba abin da nake ɓoye maka. Kawai dai ka ci gaba da mana addu'a Allah ya nuna mana ranar bikin nan.
Yusra, ina so ki sani ba ni da wani buri a zuciyata illa in ga fuskar da nake bege, nake so, nake ƙauna, nake marari, ko da yaushe tana kusa da ni, ko da yaushe ta zama to min abin so, abin ƙauna. Wannan buƙata ita ce kawai buƙata ta a wannan rayuwa ta duniya. Yusra, ina son ki.
Ni ma ina son ka.
Gudaliya, ke kaɗai ce gudaliyata, ƙwaya ɗaya kike gare ni, gudaliya, gudaliya.
Kai, Yusra, kin ga ko yadda kika yi kyau? Gaskiya kin yi kyau.
I can feel it. Na san dole zan yi kyau. Today is my wedding day.
Gaskiya haka ne.
The most happiest day in my life. I just have to look, if possible, look like an angel.
Da.
Auntie. What?
Abdul Jabbar ya turo abokin shi wai yana son ganin ki.
Abdul Jabbar. Me yasa bai kira ni ba?
Ya ce ya yi trying wayanki bai same ki ba, wayanki a kashe.
Ma ai ban kashe wayata ba, wayata a kunne take.
To ya na ga ce bani saƙon in kawo miki, ya ce ke yake son gani, ki je ki ji me zai faɗa miki.
How do you expect me to go out? Today is my wedding day. Ya za a yi in fita yanzu? Ba zan iya ba.
To ki je ki ji me zai faɗa miki mana.
In je? Haba. I'm not supposed to go out. I'm not supposed to go out.
Jiki ba komai.
A ina yake?
Ina nan corridor, a nan na same shi ya ma shigo.
Ki je kawai.
Gudaliya, ke kaɗai ce gudaliyata, ƙwaya ɗaya kike gare ni, gudaliya. Ɗai ce gudaliyata, ƙwaya ɗaya kike gare ni.
Lafiya da.
Na saƙon da
Dama wani saƙo ne ce na baki.
Okay. Ba.
Kalli. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Congratulations.
Mun mu shayi ranar farin ciki ne. Ba ni ba ni.
A ai ni ya kamata in samu.
Allah?
Mutane na waje suna ta jiran mu.
Yeah.
Dare ne.
Ina abokanka ne?
Duk sun zo ai, kowa na waje ka aiki jira.
Suna.
You look very good on Black.
Are you sure?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An nemi Yusra a rasa.
Eh?
Ta akai wasu sun zo da mota ne suka ɗauke Yusra.
Suwaye?
Ni ma ban san su ba.
Amarya ta?
Eh. An neme ta an rasa.
Ya gaya miki to.
Amarya ta Yusra? Aka ɗauke?
Eh. Muhammadu Rasulullah.
To yanzu ya za a yi kenan?
Ba ne. Abin da za ka min kenan. Ka sace ni ran aure na. Haba. Please let me go. People are waiting.
Let them wait forever. Ni ba san ki nake ba. Kika ce. Za ki auri wani? I want you to feel bakin ciki deep in your heart. Ki ji me na ji? Kina nufin da ban sa an kama ki ba? Ba sai dai kashe kaina ba? Me kike tunanin kin mun?
So ba hauka ba ne. So ba zalunci ba ne. So ba ha'inci ba ne. Kuma so ba rashin tausayi ba ne. Ka cuce ni.
Haka zalika kuɗi da data amfanin su share maka hawaye. Babana yana da shi. Shi yasa zan yi abin da raina yake so.
Duk wanda ya aikata abin da ransa yake so, sannu tashi sai ya ga abin da ransa bai so. Ka raba ni da masoyina da iyayena, duk dangina da abokaina. Ka cutar da ni iyakacin cutarwa ni da ba kashe ni kai.
Wa ya gaya miki ana kashe abin da ake so? Ba zan taɓa daina son ki ba. Kashe ki, ina son ki, kashe abin da nake so?
Wannan in tafi dini dan Allah.
Ba yanzu ba, sai nan da shekara ɗaya. Sai kin haifa min ɗa. Bayan kin haifa min ɗa, sai in ɗauki ɗan in tafi da shi. Ko ba don Allah ba, dole za ki neme ni ko don soyayya da ke tsakanin ɗa da mahaifiyar shi. Ba zan bar ki tafi ba. A yanzu kuma ni ne mijinki, ke ce matata. Ki duba kayan da ke jikina. Baƙaƙen kaya na sa saboda halin da nake ciki. Ina cikin halin baƙin ciki.
Allah ya isa bayya.
Yusra, I love you.
I hate you.
I love you.
I hate you. I hate you.
Shi asta shi maki watsar da shi. Wanda ke son ka kullum ka kula da shi. Kar ka fasa jinjina da yabo da shi. Babu shi kuka domin ya shi. Tuna da shi ka yi du'a saboda shi. Tambari doka ka tuna da shi. Gudaliya alhini na idan ke sa kuka.
Gudaliya an sace gimbiya. Gudaliya an sace zuciya na kuka.
Ka daina kuka, wata ran ai za ta zo.
Gudaliya na kuka.
Za ta zo domin kai za ta zo.
Gudaliya na kuka.
So da so ba shakka bai hazo.
Gudaliya na kuka.
Gudaliya za ta dawo, za ta zo.